Ka yi haƙuri da abin da ke samun ka ta hanyar wa'azi. Wani kawai ana ƙiyayya da shi don yana wa'azi. Don shi kuke gani mutumin da yake wa'azi da yake karantarwa, idan ya yi kuskure ɗaya, duk social media sai ta cike. Har wanda kullum duk duniya kuskure yake, amma yanzu ya samu kuskure ɗaya na wane. Saboda me? Saboda irin shi wai ba cika samun kuskure gare shi ba. Mutumin da shi kullum waƙa ɗaya ka azawa ko waƙa yake koyarwa a social media, shi babu mai taɓa shi, kullum cikin lafiya lau yake. Amma wanda ke cewa ku yi daidai, ku nisanci abin da ba daidai ba, ku yi kaza, radda aka samu wani abu da ɗaya ko dai ba daidan ba, ko kuma wanda ake iya fassarawa ba daidai ba, wanda shi ijtihadi yayi yana ganin ne daidai, wani kuma ya yi ijtihadi ya saba mai, shikenan sai a yo mai ca, a yo mai ca, a yo mai ca. Saboda me? Saboda kowa yana jin haushi ne domin yana cewa ku yi, yana cewa ku daina. Shi mai wa'azi, mai koyarwa, kamar fararen tufafi ne. Da datti ya same su yanzu nan take ake ganewa. Amma baƙaƙen tufafi, brown tufafi, waye waye, sai ya zan dauɗa ƙarin ƙarfi, wanda bai sani ba ka wanka babu mai ganewa. Babu mai ganewa saboda shi da ba kalar dauɗa ce. Amma wanda yake kalar haske ce, to shi ake ta farma.